Tun bayan da wata rahoto ta ayyana Gombe a cikin jihohi uku mafi talauci a Najeriya, wannan rahoto ya ɗauki hankulan al'ummar jihar. To ko shin yaya al'umma ke ganin wannan rahoto a matsayin Gombe da take zama jiha ta uku da take fama da matsanancin talauci bayan jihar Sokoto, Bayelsa sai kuma jihar Gombe?
Wani yakan yi sana'ar ma bai wuce yi sana'a ya yi cinikin naira 15,000. In ya irga kuɗin a ciki bai fiye samu naira 2,000 ko ɗaya da biyar ba. Kuma yakan yi cefanen gidansa expensive kusan 4,000. To kaga wanda yake cefanen 4,000 in ya samu ɗaya da biyar, ai kaga ko rabin abun da zai kashe a gida bai samu ba. Ga makarantar yara, ga maganan jinya.
Alhaji Uba Abdullahi da ke zama shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu tafiya ƙauyuka ya bayyana wannan rahoto a matsayin ƙanzon kurege, inda ya ce jihar Gombe na cikin jihohi na gaba-gaba da ke da wadatuwar arziki.
Mu talakawan jihar Gombe da ake magana kan mu ba mana adalci ba. Dukkan state 34 da muke da shi har da Abuja a Najeriya gaba ɗaya, babu jihar a yanzu dai da ta kai jihar Gombe walwala, babu ita. Allah ba mu zaman lafiya a jihar Gombe. Sauran jihohin da suke kewaye da mu ma guda shida dukka sun dawo da alaƙar walwalarsu da kasuwancinsu da komai nasu yana cikin jihar Gombe. Kaga kuwa inda a ce akwai matsalar talauci ko akwai matsalar yanayi da ita jarida ta fitar, da bai kamata sauran jihohi su dinga guduwa daga jihohinsu su dawo jihar Gombe su zo suna cikin harkokin arziki da sauransu ba.
To sai dai daga ɓangaren gwamnatin jihar tuni ta sa kafa ta yi fatali da wannan rahoto, inda ta bayyana batun a matsayin siyasa. Honorable Nasiru Muhammad Aliyu MNI shine kwamishinan kasuwanci, masana'antu da ma yawon buɗe ido na jihar Gombe.
Duk abin da ake a ƙasar nan yanzu, jihar Gombe in bata zo na ɗaya ba, za zo na biyu. Tun da muke duk alƙaluma da ake fitarwa wanda ake sa jihohi a layi da Abuja 37 kenan ko ba ma wuce na biyar. Cikin baya an yi harka ma na harkar NGKS wanda yake kuɗi, ruwan kuɗi aka dinga ba mutane 'yan kasuwa, tun daga mai yankan farce, mai yankan lemu. A ministry ni ne chairman na kwamiti ɗin. Tun daga mai yankan farce, mai yankan, mai sai da doya, mai shushana da wanzamai, sannan da 'yan kasuwa da ruwan kuɗi 20,000, 50,000, 100,000, 500,000, duk har manyan 'yan kasuwa an ba wa.
To sai dai a irin wannan hali da ake ciki, tunin al'ummomi a jihar ke ta ci gaba da kiraye-kiraye wa gwamnatin jihar wajen sake faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga wa al'ummar jihar Gombe. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani Babangida daga Gombe a Najeriya.